Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, abokan hira, barkanmu da warhaka. Afuwan, kwana biyu kun ji na tsaya da labari. To hakan ya faru ne dalilin 'yar tangarɗa da na samu a tashar Abokiyar Hira, kuma kun san babu daɗi ka gaya wa masoyi matsala, gara ka gaya mishi mafita ko? To alhamdulillah dai yanzu komai ya daidaita, kuma insha Allahu za mu ci gaba da labari kamar yadda muka saba. Na gode da ɗimbin ƙaunarku da soyayyarku a gare ni. Allah ya bar mu tare.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Dr. Maurice, kashi na 8. Da sauri ta bar gurin ta nufi cikin gida har tana tuntuɓe. Zaman dirshan tai akan katifarta yayin da take furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba ƙaramar masifa ce ta tunkaro rayuwarta ba. Sanin waye yayi Zubairu. Ta san abin da zai iya aikatawa. Ta san yadda kowa a gidan yake shakkarsa. Idan ya ce abu, to babu wanda isa ya tsallake, hatta malam. Jiki a sanye rai a jagula ta tashi yau. San ba ta jin daɗin ranta. Ba za ta kai wa kukanta da matsalar ta ya share mata? Shi ne tambayar da take wa kanta a karo na ba adadi. Matsalolin da ke tunkaro rayuwarta sun girma tunani da kwakwalwarta. Allah yana sane da ke, shi kaɗai zai miki magani. Ƙaramin madubin da ta manna da sufagilu a jikin bangon ɗakinta ta kalla, ta gyara zaman hijabinta, sannan ta fito daga ɗakin. Ba kowa a filin tsakar gidan, ta fice kai tsaye. Momi Hindu da Saudat ne baje a falo. Sana ta tattauna akan yadda bikin zai kasance. Saudat ta ce, "Momi, wallahi so nake a biki na gani na faɗa. Wallahi ni ma, wanda mutanen garin nan za su daɗe suna maganarsa." Cewar Sara. Momi Hindu ta yi murmushi da faɗin, "Kuna ɓata yawun bakin ku ne kawai. Kar fa ku manta, Sakina ce wadda za a fara aurarwa a gidan nan. Haka Hajiya Hadiza. Maurice ne ɗanta na farko, kuma kun fi kowa sanin yadda take son harkar manya da ke ce raini. Biki kan ku sha kuruminku kawai." Take suka yi wani ihu suna tafawa. Sakina dai murmushi kawai ta yi, don ita fatanta ta samu soyayyar Maurice da zaman lafiya a gidansa. Gaba ɗaya ayyukan yau a cikin sanyin jiki ta yi su. Bayan ta kammala ta koma ɗakin Atika ta kwanta. Shi yasa tun da Sakina ta tashi yau bata ganta ba. Hakan yasa ta kira Atika tana tambayar ta, "Wai Nana bata zo ba ne?" "Ta zo, tana ɗaki." Jan haka zuciyarta ta ayyana mata ba lafiya ba. Sanin Nana da kuzarin aiki, kamar yanzu bai ci a ce ta je ta kwanta ba. Don ko ta kammala aikinta sai ta kama a Atika nata. Jin shigowar Sakina ta miƙe zaune, da sakin fuska ta ce, "Anti Sakina, ina kwana?" "Lafiya lau, ina fatan dai ba wata matsala bace daga mutanen gidanku." Ko ta sanar da ita babu wani maganin da za ta iya mata. Bata isa ta hana Yaya Zubairu aiwatar da niyyarsa a kanta ba, amma tana da yaƙinin samun sassauci idan ta sanar da wani matsalarta, ko kaɗan ne ta rage nauyin ƙirjinta. "Kin yi shiru Nana," cewa Sakinin tana kallon ta cike da tausayawa, sanin ko shakka babu akwai matsalar. Da numfasa tana faɗin, "Yaya Zubairu ne yake son haɗa na aure da abokinsa Awwal Wizi." "Me?" Sakinan ta faɗa cikin ƙaraji. "Wannan ɗan iskan da kowa ya san shi a unguwan nan? Anya na nake haɗa jini da mutanen gidanku kuwa? Ina da yaƙinin akwai wani ɓoyayyen al'amari." Nana ta sunkuya da kanta ƙasa yayin da hawayen da suke maƙale a idanunta suka shiga gangarowa. Ita kanta ta soma zargin dangantakarta da ahalin gidan nasu. Sakina ta rungumo ta jikinta tare da faɗin, "Ki daina kuka Nana. Allah yana tare da ke. Ki dage da addu'a. Insha Allahu zan yi ƙoƙari wurin ganin baki auri Awwal Wizi ba." "Ta ya Anti Sakina?" Ta faɗa tana raba jikinta da nata. "Ki bar komai a hannuna. Ki kwantar da hankalinki dan Allah. Kin san ba lafiya ce da ke ba." Sai kawai ta jinjina kanta tare da share hawayenta, zuciyarta cike da ɗimbin ƙaunar Sakina. Akwatuna dozin uku ne jere a gaban Momi Hadiza. Gaba ɗaya shaƙe suke da kayayyaki masu tsada na gani na faɗa. Ƙawayenta da ke kewaye da ita suna ƙara koɗa ta da yaba bajintar da ta yi. Ita ko tana jin kanta a sama kamar tafi kowa. Da ƙawayenta take shirye-shiryen komai. A ganinta su ne tsararta da za su fitar da ita kunya. Babu danginta ko ɗaya da take shawara da su, don tafi ƙarfinsu, ba ta so su ja mata raini. Hajiya Hadiza ta ce daga gobe za a fara shaida auren ɗan Hajiya Hadiza ya tashi. Hajiya Nuratu ta ce ƙwarai da gaske, wannan kaya dole garin Kano ya ɗauka. Momi Hadiza ta yi murmushi tana mai cike da ƙasaita, su kuma suna daɗa koɗa ta da yaba bajinta da ta yi na haɗa lefe. Sai dai duk wannan hidimar lefe da ake Dr. Maurice bai sani ba, don Momi Hadiza bata taɓa kiransa ta sanar da shi duk wani abu da ya danganci lefen ba.
Har ta ta kammala abinta. A ganinta ba huruminsa ba ne, zaɓinta shi ne daidai, ita tafi sanin abin da ya dace. Ina kike? Ki fito, malam na kiranki. Cewar Gwaggo Asabe daga bakin ƙofa tana ɗage labule. Nana da ke zaune tana ninke kayanta da ta wanke ta ce to. Ta miƙe zuciya tana doka ta nufi ɗakinsa. Sanin kiran nasa baya taɓa zama na alkhairi a gare ta. A ɗakin ta same shi, Rabi na gefensa suna hira cikin raha. Saɓanin ita da ta rasa wannan damar. Don tashinta bata taɓa ganin dariyarsa ba. Tsakanin shi da ita sai zagi, duka da hantara. A ƙasa ta zauna kanta a sunkuye. Ya numfasa yana faɗin yauwa. Sanin kanki ne Rabi ta daɗe da tsayar da mijin da za ta aura. Ɗan gidan mutunci. Saɓanin ke da kika sa shiririta da gantala a gaba. To Allah ya yi kin yi sa'a, kin samu wanda ya nuna yana so. Don haka bana so a ɗauki lokaci. Ko gobe ya ce ya shirya za a ɗaura aure a kai masa ke, don ni ƙwandalata ba za ta yi ciwon kai ba. Furucin mahaifinta ba ƙaramin taɓa mata zuciya yi ba, ba kuma rashin kayan ɗakin ne ya dame ta ba. Sai jin cewa shi ma ya amince da aurenta da Awwal Wizi. Bata tsammaci amincewarsa haka ba, a zatanta zai amince ne saboda yaya Zubairu. Sai dai kash, ta yi kuskure. A yau ta ƙara shaida ƙiyayya da mahaifinta yake mata. Wai ‘yarsa ta cikinsa, zai ɗauka ya ba mashayan giya, manemin mata, ga sata da ƙwace, sannan an sha kama shi da yin fyaɗe. Wani ɗaci da zafi ne suka ziyarci zuciyarta. Hawayenta kam sun daɗe da kafewa, sai na zuci kawai. Da haka ki fara shirin barin gidan nan. Allah ya kawo min hanyar rabuwa da ke cikin sauƙi. Abu na ƙarshe, idan kika yi wani shaƙiyancin da kika sa ya sake ki, to ba gidan nan ba. Tashi ki bani guri. Ya ƙarasa cikin ɗaga murya. Jiki a matuƙar sanyaya ta miƙe, yayin da kanta ke tsananin sara mata. Tafiya take ba tare da ta san inda take jefa ƙafafunta ba, har ta kawo ɗakinta. Kan katifa ta faɗa tare da fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Sai a lokacin ta samu damar fitar da ƙullutan da ya tsaya mata a zuciya. Washe gari aka kai lefen Sakina. Momi da kanta sai da ta girgiza da yawan akwatunan da tsadar kayan da aka zuba. Ta ƙara shaida ba ƙaramin shiri Hajiya Hadiza ta yi wa bikin ba. Zuciyarta ko farin ciki, yadda za ta shiga gidan daula. Social media ko gaba ɗaya a ranar maganar lefen ake, sai faman turawa ake a group, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Don har don hibiscus ma sai da ta saka. Wani na Allah yi addu'ar alkhairi, wasu ko tsinewa bid'ar suke. Kuma sati 2 kaɗai ya rage a soma biki. Nana ta ƙara jinjina dukiya irin ta Hajiya Hadiza. Atika ko sai ƙara zuzuta lefen take, don tana tanka mata har ta yi shiru, don damuwar da ke cinta kaɗai ta ishe ta. A asibiti Dr. Maurice ke jin an kai lefansa, wurin mutanen da ke taya shi murna da Allah sanya alkhairi. Yakan jima bai hau social media ba, shi yasa bai san wainar da ake toyawa ba. Bai yi mamakin jin an kai lefansa ba, duba da nema masa auren momi ma bata sanar da shi ba. Don haka ya ci gaba da aikinsa ba tare da wata damuwa ba. Yanzu haka za mu zuba ido muna kallon Hadiza tana yadda ta ga dama? Fi sabilillahi a ce auren Maurice sai dai mu ji a gari? Cewar Baba Sunusi. Baba Siraji ya ce Sunusi kenan. To ya zami da halayyar Hadiza? A kullum ƙara bani mamaki take yi, yadda take ƙin jininta da ahalinta. Gwagwalare da ke gefe ta ce ni fa Hafsatu ce ke nuna min a waya. A ce an kai lefe ba tare da sanin mu ba, wanda mu ya kamata a ji daga gare mu? Baba Sunusi ya ce a gaskiya to ni zan je in same ta in mata magana. Ba za mu bar zumuncin mu ya taɓarɓare ba. Hakan shine daidai, cewar Gwagwalade. Baba Siraji ko girgiza kai kawai yayi, don kusan ya fi kowa sanin halayyar Hadiza. Shi ke yawan kai mata ziyara, kuma ya san ko Baba Sunusin ya je ba saurara shi za ta yi ba. Gaba ɗaya mutanen gidan suna zaune a tsakar gida ana ta hira, wacce rabinta gulma ce da tsegumi. Yaro ya sallama ya shigo. Wai an ce ana kiran Nana, in ji Awwal Wizi. To je ka ce tana zuwa. Cewar Gwaggo Asabe tana dariyar mugunta. Inna Hajara ta ce an dai ci sa'a an samu mai kwasarta. Ai ni na ga ƙoƙarin sama. Cewar yaya Jummai. Kai leƙa ka ce mata ta fito. Gwaggo Asabe ta umarci Nura. Ki zo, in ji Awwal Wizi. Yana faɗar hakan ya juya bai jira amsar ta ba. Sanin rashin zuwan nata zai haifar da matsala yasa ta sa hijabinta ta fito, zuciyarta a cunkushe da baƙin ciki. Mutanen gidan suka bi ta da kallo suna dariya. A sauran gidan ta same shi. Ya taso zai rungume ta, ta saurin ja da baya. Ya dai? Na fa san ke ‘yar hannu ce. Ta yi saurin kawar da kanta gefe saboda warin sigarin da ke fita daga bakinsa da ya soma hawa mata kai. Kina tsoro ne wani ya fito ya gan mu? Ya faɗa yana ƙara matsota. Ta ƙara ja da baya tana faɗin don Allah ka faɗa abin da ya kawo ka. Ina so na koma ciki ne, na bar aiki. Ya yi dariya irin ta ‘yan caji yana faɗin zuwa ne na ganki, mu ɗan zanta.
Ya ƙarasa yana wurga hannayensa. Ta jingina da bangon tare da harɗe hannayenta a ƙirji. Gaskiya ke kyakkyawa ce Nana, ba ƙaramin sa'a ne ba. Ta yi murmushin dole, can kuma dabara ta faɗo mata. Ta yi saurin dafe kai tana faɗin wash. Menene? Kaina ke min ciwo. Sannu, to koma cikin gida. Sai ta gyaɗa masa kai kawai, ta shige cikin gidan tana sauke ajiyar zuciya, don ji take kamar ta fito daga kurkuku. Kusan zaman awa ɗaya Baba Sunusi a falon saukar baƙi, wanda bai kai matsayin zaman wancan ba. Agogo ko ya kalla babu adadi, don har ya so magajiya da jiran fitowar Momi Hadiza. Tana sane da zuwan nasa amma ta ƙi fitowa, kuma ta yi hakan ne ko ya gaji ya tafi, don san ba ta son damuwa daga dangin nata. Wanda Baba Sunusi yayanta ne uwa ɗaya uba ɗaya, shi ne babba a ɗakin su. Arifa ta aika ta duba mata idan yana nan ko ya tafi. Jin bai tafi ba ta ja tsaki tana faɗin sarkin anaci, ni wallahi damuwa ce ba na so. Ɗaurin ɗan kwalinta ta gyara ta fito, fuska a tamke babu alamun fara'a ta shigo falon. Baba Sunusi ya ce sannu Hadiza, tunda ni ban samu arzikin gaisuwa ba. Kallon da ta jefa masa ya nuna ya ma raina mata hankali. Murmushin takaici yana faɗin yanzu fi sabilillahi kina ganin yadda zumuncin mu ke tafiya da ke daidai ne? Kusan shekara 2 biki leƙo ƴan uwanki ba? Kin yanke duk wata alaƙa da mu ba tare da laifin komai ba? Ai ko laifi muka yi miki bai kamata ki yi haka ba. Uwa ɗaya uba ɗaya ya wuce wasa. Yanzu auren Muhriz ma sai dai mu ji a gari? Ta taɓe baki tana faɗin hidimomi ne suka min yawa. Ni kaina bana samun lokaci. Kuma ai ba ku ga an ɗaura aure ban sanar da ku ba. Ina da niyyar na aiko muku invitation, garaje kuka yi. Ya girgiza kai yana faɗin au invitation ma za ki turo mana? Ba ki neme mu a yi shirye-shirye ba? Kallon ka zo da raina hankali ta jefa masa. Na san ba mu da arzikin da za mu baki, amma dangi ma yana da daɗi. Naka kuma sai naka. Na fa san da haka yayi Sunusi. Auren nan kuma akwai sauran sati 2. Ni dai ina daɗa tunasar da ke. Wanda ya yanke zumunci Allah zai yanke shi daga rahamarsa. Haba yayi Sunusi, ya kake min fata yankewar rahamar Ubangiji? Insha Allah kullum a cikin ta muke. Ganin idan ya biye mata za su yi rabuwar babu daɗi ya miƙe yana faɗin Allah ya kyauta. Ni zan koma. A gaida gida, ta faɗa tana bin sa da harara. Yana fita ta ja tsaki tana faɗin ka zo kana cika mutane kunne da surutu? Na saka ku a al'amura na ku ja min abin kunya? Da wannan kuɗaɗɗiyar shaida taka zaka je nema masa aure? Ta ƙarashe tana yatsa na fuska. Kwana biyu na bata sa yaya Kamal a idanta ba, hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya mata ba. A zatanta kalamanta ne suka razana shi suka sa ya fita sabgarta. Bata san tafiya ce ta kama shi zuwa Abuja ba kan aikinsa. Duk da hidima da ta yi wa Sakina yawa, hakan bai sa ta fasa sake-saken yadda za ta taimaki Nana ta kuɓutar da ita daga auren Awwal Wizi ba. Shawara ɗaya ta yanke wadda take ganin ita ce mafita. Ta shirya zuwa gidan suna na ba tare da sanin Momi Hindu ba. A ƙofar gida ta sami Yaya Zubairu kamar ko da yaushe. Ta buƙaci ganinsa, babu musu ya biyo bayanta ganin alamun naira a tare da ita. A tsoron gidan suka keɓe, inda babu mai iya ganinsa sai mai sa ido. Na zo neman wata alfarma gurinka ne. Ka janye zancen auren Nana da Awwal Wizi. Kallon raina hankali ya jefa mata yana faɗin duk duniyar nan babu wanda ya isa ya sa a fasa auren nan. Tunda abokina ya gani yana so, to babu fashi. Malama idan wannan ne ya kawo ki ki ware kawai. Ya faɗa yana nuna mata hanyar fita. Ta sauke numfashi sannan ta sa hannunta a jaka ta zaro bandil ɗin ₦1,000. Ta ce ka janye zancen auren su, ni kuma na mallaka maka wannan. ‘Yan shaye-shaye da son kuɗi. Yana ganin naira ya ce in dai wannan ne babu damuwa, zan san yadda za a yi da shi. Da miƙa masa kuɗin tana faɗin na gode, amma don Allah kan na ji zancen ya canza. Ba ki da damuwa Hajjaju, ya faɗa cikin muryar ‘yan caji. Kwance yake akan gadon ɗakinsa yana huce gajiyar da ya kwaso a asibiti. Idansa a lamshe, ya yi zurfi a cikin tunaninsa na koda yaushe. Rayuwar gidansa da fatan sauyi wata rana. Ƙarar wayarsa ya fargar da shi, cike da takaici ya jawo wayar da zummar ya kashe. Sami ya manta ya sa ta a silent. Dan a lokaci irin wannan, yana saka wayar shi a silent ne ko ya kashe ta, saboda ya samu hutu. Ganin sunan Momi akan screen ɗin ya sa ya danna sannan ya kara a kunnensa, yana fatan Allah ya sa ba jagula masa lissafi za ta yi ba. Ka zo yanzu ina neman ka. Shi ne abin da ta faɗa kawai ta kashe. Ya rab, ya furta yana miƙewa, ya zira jallabiyarsa da ke sakale a jikin hangan wardrobe ɗinsa ya fito. Barka da dare Momi, ya faɗa yana zama a ƙasan kafet. Yauwa, ta amsa tana tura masa akwatin da ke gefenta, kayan da zaka saka ne na biki, an riga an ɗinka. Ya amsa da to, yayin da sabon mamakin halayyar mahaifiyar ta ya dabaibaye shi. A ce hatta kayan da zai sa a bikin bashi da zaɓi sai nata? Za ka iya tafiya.
Ta katse masa tunani. Ba ta buƙaci ya buɗe ya gani ba, balle da ji ra'ayinsa sun masa ko kuma saɓanin haka. Akwatin ya ja zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa cike da tunani burjik. Gefe ɗaya yau akwatin ma'ajiya a ɗakinsa ba tare da ya buɗe ya ga abin da ke ciki ba. A ganinsa ganin kayan ba su da wani amfani, sanin ko sun masa ko ba su masa ba, dole ne ya saka, saboda zaɓin mahaifiyarsa ne ba shi da ja. Washe gari ya Zubairu ya sanar da mahaifinsa Awwal Wizi ya fasa auren Nana, iyayensa ba su amince ba. Hakan bai yi malam daɗi ba ko kaɗan. Ya so ya yadda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda kamar yadda yake faɗa. Sai yanzu yake da na sanin rabuwa da ita tun shekarun baya da suka shuɗe. Sai na Hajara ma duk ba su ji daɗi ba, dan sun so ta bar gidan. Gwaggo Asabe ko ta fi kowa baƙin cikin rashin faruwar hakan. Dan ba ta da burin da ya wuce ta ga rayuwar Nana ta gayyara. Nana ko ji tai kamar an yafe mata zunubanta, jan Awal Wizi ya janye daga zancen aurenta. Har sallah ta raka'a biyu ta yi wa Allah godiya, yayin da ƙaunar Sakina ta ninku a zuciyarta, sanin ita ce sanadi. A zuciyarta tana jin ko rayuwarta ce za ta iya mallakawa Anti Sakina, tana kuma fatan Allah ya bata ikon saka mata da kwatankwacin alkhairin da ta daɗe tana mata. Baba, gaskiya baka kyauta mun ba. Na sa rai da yarinyar nan, amma a fasa bani aurenta? Wannan ai yawa ne. Haba. Cewar Awwal Wizi yana busar wiwi. Kai ka iya bakin ka fa. Mahaifin nawa ne bai kyauta maka ba? Cewar Yaya Zubairu shi ma yana busa tasa. Ni dai yanzu kawai ka san yadda za a yi na more ta ko na yini ɗaya ne, don gaskiya na ƙwallafa rai. Ba ka da damuwa Wizi, ko na kwana ɗaya ne za ka samu. Dariya irin ta 'yan duniya yana huro hayaƙi har ta hanci. Biki na ta matsowa, haka kullum gidan Momi Hadiza cike yake da ƙawayenta masu hannu da shuni. Sai 'yan uwanta wanda zumuncinsu ba shi da wani ƙarfi, sai dai abin duniya ya sa ta mai da su kamar wanda suka fito ciki ɗaya. Babu 'yan uwanta na kusa ko ɗaya, a ganinta babu tsiyar da za su tsinana mata. Ta ɓangaren Momi Hindu kuwa 'yan uwanta da namijinta da dama sun hallara a gidan, da su take shirye-shiryensu, don suna da rufin asiri daidai gwargwado. Duk da halinta na son abin duniya da son mu'amala da masu shi, san ba ta wulaƙanta danginta da namijinta. Shi ma mijin bai sakar mata fuskar da za ta raina masa ‘yan uwa ba, don mutum ne shi tsayayye. Nana na kicin tana ta faman aiki. Tun zuwanta gidan ba ta yi hutu ko da na minti 5 ba. Kasancewar yawan baƙin da suka ƙaru a gidan, ayyuka sun ƙaru. Atika na mita da ƙorafin ta gaji, Sakina ta shigo hannunta riƙe da leda. Sannan ku da aiki, kuna ta fama, ta faɗa da sakin fuska. Nana ta yi murmushi ta ce, yauwa Anti Sakina. Yauwa, Nana, dan Allah invitation nake son ki kai min gidan su Kairat. Ba zan samu zuwa ba, mai gyaran jiki ta zo. Nana ta amsa da to tana karɓar leda da kuɗin Napep a hannunta. Na gode, ta faɗa tana ficewa daga kicin ɗin. San ba ta son zuwa gidan su Kairat, sanin irin kallon wulaƙanci da ƙasƙancin da take fuskanta. Amma ya za ta yi? Ba za ta taɓa iya cewa Sakina a'a ba. Hijabinta da ke ɗakin Atika ta ɗauko ta sa bayan ta wanke fuskarta. Bata jima a bakin titi ba ta samu Napep ɗin da zai kai ta unguwar Na'ibawa. Haka kawai ta tsinci kanta da son buɗe invitation ɗin ta ga sunan mijin Sakina. Ivy ɗin kansa abin kallo ne, ta yaba da tsarinsa. Tana buɗewa ko idon ta ya kai kan sunan Muhuris Ibrahim Shanono. Tsintar kanta ta yi da mummunar faɗuwar gaba, yayin da ta kasa ɗauke idonta daga kan sunan. Ƙirjinta ke dokawa da ƙarfi, tana jin rashin daɗi har ƙasa ranta. Me ke shirin faruwa da ni? Me yasa nake jin haka? Me zuciyata ke shirin aikatawa? Baiwar Allah, mun kusa kaiwa ƙarshen titin ɗan Hassan fa. Ko biki san gidan ba ne? Ta tsinci muryar mai Napep ɗin, wanda tun ɗazu yake mata magana bata ji ba saboda ta faɗa zurfin tunani. Yi haƙuri don Allah, ta faɗa tana duba hanya. Ta ƙara da salati ganin sun baro kwana gidan a can baya. Wallahi hankalina ne gaba ɗaya yayi wani wurin. To amma baiwa Allah, ai kamata yake riƙa kallon hanya tunda ni ba sanin gidan ne ba. Ya faɗa a kufule yana juya kan Napep ɗin. Ka yi haƙuri don Allah, sai in ɗan ƙara maka wani abin. Jan haka ya shiru da ƙorafinsa. Tafiya ta kusan minti 5 ce ta kawo su gidan. Ya ajiye ta ta sallame shi. Ta kutsa kai cikin gidan. Sai dai mai gadin ke sanar da ita ba sa nan. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Ta bashi ta ce ya ajiye musu.
Anya kuwa Nana, kin ce za ki iya yin komai don Sakina, za ki iya sadaukar mata da komai. Kuma tun ba a je ko ina ba kin fara son abin da take so ba ma nakin ba. To, ko ya wannan al'amari zai ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum, abokiyar hira.